Rundunar 'Yan Sandan Jihar Neja ta kashe masu garkuwa da mutane uku a wani samame da ta kai a dajin Kokolo Nasko a ƙaramar hukumar Magama a ranar 12 ga watan Satumba shekara ta 2025. Kakakin rundunar Wasiu Abiodun ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun yi musayar wuta da masu garkuwa kafin a kashe su. Sannan sun ceto mutum ɗaya da aka sace yayin da wasu suka tsere da raunukan harbin bindiga. Sannan an kuma samu bindigogi ƙirar AK-74 guda biyu da harsasai 49 daga maɓoyarsu. Sannan Abiodun ya buƙaci al'umma da su kai rahoto duk wanda suka gani da raunukan harbin bindiga. Sannan a wani samame daban a ranar 27 ga watan Satumba a sashen Anti-Thuggery Unit ya kai farmaki maɓoyar masu laifi a sabon titin Tunga, inda aka kama wasu ɓarayi guda biyu. Waɗanda aka kama sun haɗa da Murtala Abbas mai shekaru 18 daga Katsina da kuma Hussaini Ibrahim mai shekaru 20 daga Tunga. Sannan an kama su da makamai irin su adduna, bindigogi ƙirar gida, rigar 'yan sanda da miyagun ƙwayoyi. Sannan Hassan ya amsa cewa wani ɗan sa-kai mai suna Sadiq ne ya ba shi bindiga da kuma na'urar sadarwa wacce ba ta aiki. Dukkaninsu suna hannun 'yan sanda a yanzu. Haka kuma a ranar 27 ga watan Satumba shekara ta 2025, 'yan sanda sun kama Bishir Abubakar mai shekaru 28 daga jihar Kebbi a kasuwar Kontagora bisa zargin zamba. Sannan an ce ya yi ƙoƙarin musanya jakar da ke cike da takardu da ba su da amfani da wayoyi da kayan haɗa da suka kai naira 500,000. Sannan an ce ya kuma danganta shi da wata zamba a watan Agusta inda aka sace wayoyin naira 240,000 da kuma babur. Sannan mutane sun kusa yi masu dukan kawo wuƙa kafin jami'an tsaron 'yan sanda su ceci rayuwarsa. Sannan an tabbatar da cewa za a gurfanar da shi a gaban kotu bayan kammala bincike.